Sai muke so mu yanke daga iya nan gurin, sai mu ɗauko nan gurin, sai mu kama ga alamar ja, ga alamar kore. To alamar ga kuma wannan alama blue ta tsakiya, wannan inda blue ta tsakiyar ne yake, a nan bidiyon ya tsaya. So don haka sai mu ɗauko wannan jan, sai mu danne shi, sai mu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo, ko kuma mu ce a cikin darasinmu na video editing. Wannan shine darasi na shida a jerin darussanmu na koyon video editing. A darasin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka gama bayanin gaba ɗaya tun daga farko, muka gama bayanin waɗannan gaba ɗaya menus ɗin nan da waɗannan nan media import ɗin da dai sauransu gaba ɗaya. Inda muka tsaya a nan muka ce za mu yi bayanin waɗannan, sannan da bayanin da abubuwan da ya rage ba mu yi bayanin su ba, za mu yi bayani a kansu a taƙaice, ko kuma za mu yi bayani domin duk wanda yake koyon video editing yana buƙatar ya san kowane abu, ya san amfanin kowane abu, saboda in ya tashi yin wani abu sai dama ya riga ya san aikin abu kaza, ya san abu kaza. Da haka muka ce bari mu yi bayani akan yadda kowane abu yake a cikin wannan shi Camtasia domin muhimmancin ta wajen video editing. Abu na farko a inda muka tsaya, mun tsaya ne a nan bayan mun gama bayanin waɗannan gabaki ɗaya. Kamar yadda muka gani nan, abu na farko da muke gani a nan gashi nan suka ce undo, wannan sunan shi, wannan kibiyar da ta koma gefen nan ita ake cewa undo, wannan kuma ita ake cewa redo. To wannan amfanin su shine, misali idan kana cikin video editing ɗinka, kana cikin misali yanzu nan bari mu ɗauko wani bidiyo a nan, bari mu yi haka mu kawo shi cikin nan. Idan muka kawo shi nan misali, yanzu misali amfanin undo, muna magana akan undo ko? To yanzu misali wannan bidiyon namu bari mu rage masa tsayi, bari mu ƙara girman sa. Nan gurin da muke gani yanzu, nan gurin bari mu rage tsayin wannan bidiyon. Kun ga mun rage tsayin sa. To idan ka danna undo zai koma wajen shi na da. Kun ga ya koma gurin shi na da saboda muna danna undo. Idan muka danna redo kuma zai mayar da mu wannan inda muka rage da ɗin. Kun ga ya koma ya ragu. To wannan shine amfanin undo da redo. Wannan kuma cut ne, yanda za ka yi cutting. Misali yanzu idan misali kana kallon bidiyo sai kuma baka son, misali sai kake son ka yanke tsakiyar bidiyon misali, sai muke so mu yanke daga iya nan gurin, sai mu ɗauko nan gurin, sai mu kama ga alamar ja, ga alamar kore. To alamar ga kuma wannan alama blue ta tsakiya, wannan inda blue ta tsakiyar ne yake, a nan bidiyon ya tsaya. So don haka sai mu ɗauko wannan jan, sai mu danne shi, sai mu zo idan muka yi haka mun yi highlighting iya tsakiyar nan kenan, iya inda muke so mu yi cutting. Shine amfanin wannan abun nan ɗin. Kana danna ta zai cut. Kun ga ya ɗauke, ya ragu. So amma muka sake redo kuma zai dawo wajen shi na da. Kun ga ya dawo wajen shi na da. To wannan shine amfanin cut ɗin nan. Sannan wannan in copy ma zaka yi copy. So nan gurin copy ne, da haka sai ka danna. Misali mun kwafo iya nan gurin, sai mu zo nan gurin. Idan muka kawo cursor mu nan, ma'ana shi kibiyar mu nan, sai mu zo da ita nan. Muna son ta zuma mana abin da muka kwafo a nan. Sai mu me wannan shine copy, mun riga mun kwafe. To nan gurin kuma pasting ne. So da haka muka zo nan ko sai mu danna nan. Muna danna pasting zai zuba mana abu a nan. Da haka bari mu danna paste. Kun ga ya zubo mana iya abin da muka kwafo a nan, ga su nan. Bari mu redo, undo kai. Mun yi undo. So dama already mun riga mun kwafo shi. So abin da za mu yi kawai sai ka danna nan, kana danna nan so biyu. So ka riga ka yi me, ka riga ka yi me, ka riga ka yi pasting a nan gurin. So da haka abin da za ka yi a nan sai ka ce misali idan aka lura kun ga wannan sai da ya zo ya fara na farkon, kun ga yadda ya kasance. To amma saboda wancan iya mun yi highlighting, mun ɗauko iya inda muke so, sai muka kwafo, sai ya sake maimaituwa a nan. So waɗannan su ne at least amfanin su. Wannan kuma split ne. Misali in kana son ka raba, misali in kana son ka raba tsakiyar nan, so idan kai highlighting inda kake son ka raba, za ka yi highlighting. Idan kai highlighting, to amma yawanci shi split ɗin nan baya splitting a cikin video editing. Shi wannan split ɗin baya editing da shi da wannan ba sa splitting, sai in kana amfani da online su database ɗin su wannan Camtasia, shine at least amfanin waɗannan. So da haka su kuma wannan amfanin sa shine zoom ne. Misali in kana son kai zooming na abu, ko kuma kana son ka ƙara shi, ba zooming na abu ba, inda muke amfani da nan gurin. Yanzu misali nan wannan abun in muna so mu rage, Za mu danna nan. Kun ga ta zama ƙarami. Nan gurin za ku riƙa lura. Bari mu ƙara girmanta, bari mu ƙara girmansa, bari mu ƙara. So a hakan ma'ana in kana son ka yi bidiyo editing, in kana son ka rage bidiyo ba sosai ba, misali yanzu muka zo nan, kun ga muna son a ce yana ɗaukewa nan. Misali a ce mu ce kawai yawwa wannan logon yana ɗaukewa, za mu rage shi, za mu rage shi, sai kai haka. So amma misali yanzu idan yana a matsayin nan, misalin yana a matsayin nan, kafin ka rage, misalin yana can ƙasa, ka gani, kun ga yadda girman yake. Amma in ka zo da shi, in kai plus, ka danna plus, ka danna plus, ka ƙara, saboda ka samu damar ka yi editing ɗin daidai da daidai. Shine amfanin shi wannan. Kana son ka yi wannan, sai ka rage shi. Abin da ya shafi iya waɗannan fuskokin kenan. Sai abin da ya shafi shi kuma nan gurin, nan gurin da muke gani track ɗin nan, ga track number 1, track number 2. Wannan track ɗin shine misali nan gurin a track 1 yake. La'alla misali yanzu kana son ka sa bidiyo, misali mun sa bidiyo a nan, sai muke so mu sa abin nan, bidiyon nan idan yana tafiya ya riƙa yin me, ya riƙa sake sauti. Misali yanzu bari mu sa zai sake sauti. Kun ga dan ya riƙe sauti. To misali yadda kamar yadda muke gani nan wajen mun zo da shi a track 1 yake. To track 1, duk inda ka sa abu a track 1, to shine zai zamto a sama, shine zai zamto a ƙasa, a bayan kowane abu. Misali yanzu da Allah bari ka ga, mu jawo wannan foton, mu ce za mu sa shi, mu jawo shi. Yanzu kamar yadda muke gani, kun ga foton nan a track nawa yake? A track number 2 yake. Wannan track number 1 shine wannan abin nan, shine wannan bidiyon. Bari mu sake playing. Kamar yadda muke gani nan track number 1, bari mu ƙara wannan ɗinsa, bari mu ɗan ja shi saboda a kalla yadda ya kamata. Misali yanzu kamar yadda muke gani wannan hoton, kun ga ya kasance a saman wannan bidiyon, wannan abin nan ɗinmu. To amma inda a track number 1 yake, to shi kuma sai dai wannan ɗin, sai dai shi bidiyon ya ɓoye shi. Yanzu misali kamar yadda muke gani ana so, bari mu rage girman bidiyon saboda girmansa ya wuce na hoton. Kun gani me yasa hoton ya kasance shine a gaba? Kan ga hoton shine a baya, bidiyon mu kuma shine a gaba. Me yasa? Saboda shine duk wanda kake so ya zauna a baya, shi za ka kai shi track number 1. Gani? So yanzu muka dawo da bidiyon mu, muka dawo da wannan bidiyon namu baya track number 1, to bidiyo shi zai kasance a baya. So wannan shine amfanin shi track ɗin nan. Daga ƙarshe misali in kana so nan gurin a track number 1 ɗin nan, ga alamar kwaɗo nan, nan gurin zaka iya danna mar kwaɗo. In ka danna kwaɗo, ka rufe nan. So don haka ba wani abu da zai shiga track number 1. Ka riga ka danna kwaɗo. In ka ga dama kuma zaka danna shi nan, ka ga dama kuma zaka danna mai alamar wannan, ka rufe shi kwata-kwata, ba zai in kai saving ɗin bidiyo. Misali in ka riga kai saving ɗin bidiyon ka banda wannan abin da yake background ɗin nan, ma'ana ka rufe shi, ba za ka yi aiki da shi ba kenan. Misali wannan amfani ana amfani da shi ne wajen masu yin, misali wanda yake baya goge bidiyoyi ko yana bidiyo ne akan editing, akan editing, akan editing. Misali in kai editing na wannan bidiyon, ba za mu cancel mu sake yin wani sabo ba. In za mu sake wani bidiyo, sai mu sake ɗaurawa akan shi wannan. Kawai iya abin da za mu yi, in ba ma son wannan abin, ba mu gama aikin wannan ba kuma aka ba mu wani aikin bidiyo editing, kawai sai ka rufe wannan. Shi ma wannan ka rufe shi. Alamar idon nan gashi nan, alamar idon nan gashi nan, muna kallon ta, alamar ido ga ta nan. Kawai sai ka danna. In ka danna, to duk ka rufe waɗannan track ɗin nan, ba za ka yi aiki da su ba, ma'ana ba za su fito ba. Kawai sai kai duk aikin da kai saving ɗin ba banda wannan bidiyoyin cikin wannan track ɗin. So shi kuma track ɗin nan, kamar da muke gani a nan gurin, ga plus nan. In ka ga dama track ɗin nan duk zaka iya goge su. Da haka in ka zo kan wannan, sai ka danna right click, sai ka danna remove track. Gashi nan, kun ga mun goge track number abin nan. So da haka bari mu je, track ɗin suna da yawa, bari mu je mu ta goge su har mu zo track number, remove track. Gashi nan, bari mu ta goge su, remove track. Misali bari mu ga adadin su nawa ne. Saura number 3, bari mu goge shi ma. Mu goge, za mu ga track iya biyu muke da shi. Kun ga iya track biyu ne. Shi ma track number 2 ɗin muka ga dama za mu goge shi. Remove track, sai mu ce remove. Kun ga iya track number 1 muke da shi. To yanzu track number 1 kake da shi, ya za ka ƙara track? Sai ka danna wannan alamar plus ɗin.
Kun ga track ya ƙaru. To wannan shine amfanin waɗannan abubuwan. So da hakan Allah ya da darasin mu na gaba za mu yi bayani akan sauran abubuwan da suke kasancewa a nan gurin da kuma yadda za ka yi saving da kuma bayani akan waɗannan abubuwan. Da haka mu haɗu a bidiyo na gaba. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Idan.